Saura kwana 3 ɗaurin aure, wata uwar gida ta kashe budurwar mijinta a Kano. Yanzu haka 'yan sandan jihar Kano sun cafke wata mata mai suna Suwaiba, 'yar shekara 20, da laifin kisan budurwar mijinta da ake kira Malam Sharewu. Da take jawabi, Suwaiba ta shaida wa 'yan sanda yadda ta ja budurwar mai suna Aisha wani kango ta caka mata wuƙa a ƙirji.
Kisa ne a ce na yi. Budurwa ce mijinmu, ban kashe ta ba. A'a, tsautsayi. Na kira ta ne a waya. Da ta zo mun je wani guri sai na caka mata wuƙa a wuya. Na yi haka ne nima ba a cikin hankali na ba kuma ba a san raina na yi ba. Ko kaɗan ba kishi ba ne. Na yi nadama. Ni ma ba kishi ba ne ya sa na haka. Haƙuri nake so in ba.
Kakakin rundunar 'yan sanda ASP Haruna Kiyawa.
Ranar 2 ga watan 1, 2021, da misalin ƙarfe 10:30 na safe, mun samu ƙorafi daga wani mai suna Kabiru Jafaru da ke ƙauyen Gimawa, ƙaramar hukumar Doguwa a nan Kano, akan cewa 'yarsa mai suna Aisha, 'yar kimanin shekaru 17, ta bar gida tun ranar 1 ga watan 1, 2021, an neme ta an rasa. Wanda washe gari suna dudduba cikin wannan ƙauye suka ga gawarta a wani kango, wanda haka ne yasa suka zo suka shigar da wannan ƙorafi. Bayan samun wannan ƙorafi, tuni jami'an 'yan sanda suka je wannan kango suka ɗauke ta suka kai ta babban asibitin Tudun Wada a ƙaramar hukumar Tudun Wada, wanda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Wanda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A. Sani PSC ya tada 'yan sandan Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Doguwa CSP Bala Shu'aibu, tare da basu umarnin a kamo duk waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Wannan tim sun shiga aiki ba dare ba rana, wanda bayan kwana 6 Ubangiji Allah ya bamu nasara muka kama wata mai suna Suwaiba Shu'aibu, 'yar kimanin shekaru 20, wadda ita ma 'yar wannan ƙauye ce kuma matar wani mai suna Sharehu Alhaji Ali, wanda shi ma a wannan ƙauye yake. Bincike sai nuna mana cewa ita wadda aka kashe, wacce ita mai laifin, mijinta yana neman ta da aure, wanda sun kai shekara 6 tare, wanda har an riga an sa ranar auren ranar 9 ga watan 1 a wannan sabuwar shekara ta 2021. Da muka fara gudanar da bincike a kanta, da kanta ta tabbatar mana da cewa ita ta yi kisan kai. Ta faɗa akan cewa ta kira ta a waya, ta ce za ta bata wata antinta su yi magana, wanda da ta kira ta ita dama ta riga ta yarda da ita, saboda dama an daɗe ana tare, duk ƙauyen kowa ma ya san yana neman ta da aure amma kusa auren. Da ta zo ta same ta sai ta ja ta, suna cikin tafiya sai ta ce mu ɗan shiga wannan kangon na baki wayar ku gaisa saboda mutane. Ta shiga kangon, da ta shiga kangon suka shiga tare, tana ɗaukar wuƙa sai ta caka mata a ƙirjinta da wuyanta da kuma bayanta, ta kashe ta. Wanda bayan wannan ta faru kuma ta ƙara mana da cewa ita fa ba komai ne yasa ta yi wannan ba, tana kishin mijin nan nata ya ƙara mata wannan kishiya. Wanda yanzu haka kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da wannan ƙorafi babban sashen bincike da ke Bompai, sashen binciken manyan laifuka, ɓangaren kisan kai, domin a faɗaɗa bincike. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da ita a gaban kotu domin ta girbi abin da ta shuka.